Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 9. Da dare da ya dawo ya yi zaton ta sallame ta ta tafi. Duk da ya ga gidan a gyare, amma a zatonsa Zubaidan ce ta gyara ko kuma wata ce ta saka ta gyara mata. Bai nemi abinci ba dan ya ci a waje. Wanka kawai ya kwanta, bacci ya ɗauke shi. Can cikin baccin shi ya ji mutum a kusa da shi. Ana taɓa shi kamar ana masa tausa. Gabansa ya faɗi sanda ya fahimci a zahiri ba mafarki ba ne. Tunani ya fara yi, to me ya ka Zubaida ɗakinsa? Tunda suka yi aure, daidai rana ɗaya ba taɓa neman shi ba. To dama mai neman kuka ne aka jebe shi da kashin shanu. Sai sa sai lamo yana karɓar saƙonninta. Daidai na ita kuma Zubaida ta ji kukan Arif yana ta cewa zai sha ruwa. Ta tashi ta yi fitsari, shi yasa ma ta jiyo shi. Ta san Fauziya ba ta da nauyin bacci. Tana kula da motsin yaran cikin dare. Ta fita ɗauki ruwa a falo ta shiga ɗakin yaron ta bashi ya sha sannan ta fito. Kamar ta wuce ɗakinta sai kuma tana son ta leƙa ɗakin Fauziya. Tana leƙawa sai ta ga wayan bata cikin ɗakin. Babban ɗaki a ɗakinta balantanar ce tana ciki. Sai ta yi mamaki, ta leƙa kicin nan ma bata nan. Ta tafi tsakar gida ta ga shiru. Wallahi mata masu ajiye 'yar aiki a gida sai kun dinga tashi tsakar dare kuna zagaye kuna dubawa. Idan ba haka ba a yi miki kishiya ku dinga rabon kwana ke da ita baki sani ba. Magana wata mata ta dawo mata ras a kunnenta kamar yanzu take furtawa. A TikTok ne ta gani. Ta faɗi hakan ne kafin ta bata labarin abin da ya faru da wata maƙociyarta. Zubaida ta ji gabanta ya faɗi da ƙarfi, ta koma cikin falon da sauri, kai tsaye ɗakin Yusuf ta shiga. Shuka a lokacin Fauziya ta gama caza shi. Ya jiyo don mai mata da martani. Yana fara shafa ƙirjinta sai ya ji wayan ba irin na Zubaida ba. A tare suka zabura su uku. Shi ne ya fara tsorata ganin cewa ba matarsa ba ce. Sai kuma Zubaida da ta kunna hasken ɗakin ta ga mijinta da ya aikin ta haihuwar uwarta. Ita kuma Fauziya ta firgita ganin asirinta ya tonu tun ba ta cimma burinta ba. Gidan Sunusi. Haka rayuwar gidan Sunusi da Sabila ta ci gaba da gudana babu wani ci gaba. Ya dogara da taimakon da maman Nawal take yi mata. Ya naɗa hannu, ita ce omo, ita ce sabulun wanka. Azumi ya rage saura sati ɗaya ya zo mata zancen an saka ranar aurensa. Sosai ta ji tashin hankali da har ta kasa ɓoyewa. Ta saka masa kuka tana cewa, yanzu baban Amal muna wannan halin zaka ɗauko ƙarin aure? Ni ma baka iya sauke min dukkan nauyina. Za kuma ƙara wa kanka wata wahalar? Ni ba kishinka nake yi ba, amma ina son nuna maka rashin dacewar hakan ne. Wanda ya san zai iya riƙe mace fiye da ɗaya shine ya dace ya ƙara aure ba kai ba. Ya bata rai ya ce, ki lalace rufe min baki, ni za ki faɗa magana saboda kina dafa kina bani? Kafin ki fara bani shekara nawa ne ina baki? To yanzu idan mutum ya ce sai ya kuɗi zai aure ai ba zai yi ba. Kuma da ke yin wannan maganar, waye ce bai dace ba? Ce miki dai shawara na zo ki bani? Na faɗa miki dai kawai don ki sani bayan sallar sati ɗaya aure na, ki so ko kar ki so ruwanki. Ta share hawaye tana jin matsanancin kishi yana kama ta. Ta ce, shikenan Allah ya sanya alkhairi. Alkhairi ko ki roƙa ko ki roƙa mun riga mun samu insha Allah. Kuma a gidan nan za ta zauna. Da haka ana sallam azumi sai ki kwashi ko matsan ki mai da shi ɗaya ɗakin. Ta kalle shi da sauri ta ce, ina zan kai? Ta ya za ka haɗa mu a gida ɗaya? Wannan gidan ai ya mana kaɗan. Ina zan zuba kayana? Ina yara za su dinga kwana? Ya ce, kaya idan kika ga dama ki zubar da su. Yara kuma tunda babu inda su kwanta sai ki mai da su cikin ki. Ni dai na faɗa miki ne kawai don na miki adalci. Kina da wata ɗaya na neman mafita yadda zaki da kayanki. Idan kuma ki raina arziki ne kina ganin ɗaki ɗaya miki kaɗan shikenan sai ki koma gidanku. Ba sake yin magana ba. Har ya gama mitarsa ya fita. Ko kwanaki da ya ce mata zai je zance, ta yi zaton wasa yake yi. Kuma ba taɓa san zai ƙara aure a wannan ƙangin da suke ciki ba. Tun daga ranar ta shiga sabon kunci, ta ɗauki kishi ta ɗora wa kanta. ‘Yan uwanta kowa sai ta faɗa musu za a mata kishiya. Balantana kuma maman Nawal wacce kullum suke yin zancen. Ita maman Nawal har mamaki take yi. Ba san Sabila tana da kishi haka ba, saboda bata ga wani abin kishi a jikin irin mijin nata ba. Amma dai haka take ta bata haƙuri. Cikin satin ne kuma take faɗa Sabila za ta samu ‘yar aiki, saboda aikin azumi yana mata yawa. Kuma dama tuntuni mijinta yake cewa ta nemo, ita ce bata ba abin muhimmanci ba. Ta ɗora da faɗin. Duk wata 50,000 ya ce zai dinga biyan ta. Sabila nan dai ban san yadda kika ɗauke ni ba ne. Da ba za ki ga kamar na raina ki ba, da sai in ce ki karɓi aikin nan. Ki dinga daruwa kina leƙwa muna yin aikin tare. Ba wanda zai gane a cikin unguwar nan tunda kin saba shigowa. 50,000 ɗin nan za ta rage miki, za ta yi miki amfani. Sabila ta yi murmushi ta ce, wallahi mama Nawal na ɗauke ki fiye da yadda kika ɗauke ni. Kuma babu wanda zai maka wannan tayin sai mai son ka da alkhairi. Amma ban sani ba ko mijina zai amince. Idan ya amince zan yi insha Allah. Da Sunusi ya ta faɗa masa aiko yana jin 50,000 nan take ce ya amince. A ransa ko har ya fara lissafin yadda za a dinga kasafta kuɗin. Ranar da aka ɗauki azumin farko ta fara zuwa aikin. Idan ta je da safe ta gama komai sai ta koma gida ta hau ɗinkinta. Sai da yamma sai ta koma su yi abincin buɗe baki. Haka za ta ciko mata kuloli har a gama azumi Sabila abincin sahur kawai take yi. Mamijin maman Nawal ya yi rabon kayan abinci, ya ba su mai yawa. Da haka azumin su lafiya lau babu rigima da Sunusi. Ƙarin aurensa ne kawai a gabansa. Wace garin Idi ta siyar da kujerunta. Ta Ta kwashe komai na falonta, a ɗan filin tsakar gidan nan ta raba keken ɗinkinta, ta rufe masa ɗakin. Shi ko Sunusi a nashi ɓangaren yana ta shirye-shiryen aure. Ya kammala komai, amma fa ya ji jiki, dan ba karamar ta tsasha a wurin Karima ba. A nata ɓangaren ita ma ta gama shirin ta tsaf. Ya magungunan mata na 100,000 ta siya, haka ta sa a gaba tana ta sha babu ƙaƙƙautawa. Yanzu ba ta so Sunusi ya zo zance, saboda ji take kamar ta je ta rungume shi ko ta samu sassaucin abin da take ji. A ɓangaren Sunusi kuwa tuni ya fara fargaba, saboda yana tunanin anya ko wannan rashin kuzarin nashi na lafiya ne? Zai iya barin shi ya more yadda ya kamata ko a matsayin shi na ango? Da yadda ya so ya daina wannan abu na dan wani lokaci ya kasa. Sannan abin da yake sake bashi tsoro, cikin satin auren ya gwada kusanta Sabila, amma sam ya kasa yi. Abin ya zama kamar alayyahun da ya sha rana, shi yasa kawai yaƙe yake yi a kwana biyu. A cikin wannan yanayin aka ɗaura auren Sunusi da Karimi. Ya dai ta yi biki gagarumi, sannan ɗakin ta saka kayan gado masu tsada. Bata ma damu da rashin kicin ko falo ba. Ita in dai dare zai Sunusi ya ɗebe mata kewa, to ko a zaure ne za ta zauna. Ita ma Sabila ta ɗan yi taro saboda 'yan uwanta sun zo, sannan maƙota ma sun shigo. Sai fakar ido kawai take tana sharar hawaye. Yaurin sosai take jin kishin Sunusi wanda bata san tana da shi ba. Haka dai aka dinga bata haƙuri har aka kawo mata amarya. Kowa ya watsa, Sunusi ya shigo ɗakin da rakiyar abokanansa. Suka gama nanayensu suka tashi suka tafi. Shi ko Sunusi yaƙi kawai yake yi. Zuciyarsa na bugu saboda ɗazu da la'asar da ya shiga ban ɗaki shi kaɗai ya san abin da ya gani a tare da shi. Ƙara shiga ban ɗaki bayan kowa ya watse. Bai san lokacin da hawaye ya sauko masa ba. Ganin har lokacin babu abin da ya canza a jikin shi. Sai ya shiga ɗakin Sabila ya zauna a bakin gado. Saboda ba zai iya zuwa wa amarya a wannan yanayin ba. Amarya ma bazawara wacce kar take kallon namiji. Sabila tana zaune a sallaya lokacin. Ta kamar bata san ya shigo ba. Kusan minti 20 suna a haka. Tana ta mamakin zaman da yake yi. Amma tana zargin kuɗin kaza amarci ne ba shi da shi. Shine ya zo ya mata daɗin baki ta bashi. Babu zato kawai sai ta ji shashekan kukan shi. Ta kalle shi a firgice ta ce, "Baban Amal, kuka fa kake yi, lafiya?" Ya ƙara volume ya ce, "Sabila, idan ban yi kuka ba me zan yi?" Ta ce, "Me ya faru? Zo, zo Sabila, zo ki ga ikon Allah." Ta taso a sanye, gabanta sai faɗuwa yake yi. Tetris gani yana ƙoƙarin zuge ta zugen shi. Ta ce, "Lafiya, menene haka, ga yara a kwance?" Bai saurare ta ba ya ƙarasa kunce ta zugen. Ya buɗe mata wandonsa yana cewa, "Sabila, leƙo ki ga ikon Allah, yau ni Sunusi ina zan kai abin kunya." Ta kuwa leƙa, gabanta ya ba da wani irin sauti domin ta ga abin bai wuce ɗan yatsa ba. Kuma a yamushe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunusi, me ya same ka? Me zan gani haka?" Daidai na kuma Karima ta gaji da jira ta fito tsakar gida tana cewa, "My love, me kake jira ne? Ko lalashin ne har yanzu?" Ya yi saurin gyara wandonsa ya ɗaga murya ya ce, "Eh, ba ta da lafiya ne. Kin kawai zan kwana a nan." Sabila ta fita tana cewa, "Lafiya ta kalau, ki je ki ɗauki mijinki, wa kunya ke yake ji. Tunda su nake cewa tafi yaƙi." Karima ta ce, "Kunya kuma?" Ta ku shiga ɗakin Sabila da sallamarta. Da mamaki ta kalli Sunusi, shi kuma ya kai kansa ƙasa, ta ce, "Sunusi ƙalau kuwa?" Ya ce, "Ba ni da lafiya ne." Ta ce, "Taso mana, dan baka da lafiya sai ka bani ni kaɗai?" Ta ji hannunsa suka fito yana riƙe da wandonsa a ƙugu, saboda bai gyara ta zugen ba. Haka suka shiga ɗaki yana waiwayen Sabila kamar mai neman ta cece shi. Gidan Hamza. Babu abin da ya canza a halin Hamza sai ma ƙaruwa da yayi. Saboda har cikin azumi haka yake noƙewa ya ƙi yin cefane mai kyau. Saboda abubuwa sun matso yana ta tanadi. Dan ma dai ya gama haɗa lefe an kai ana saura kwana 2 za a fara azumi. Su ma kuma ba su fasa yi masa abin da suke so ba. Haka za a kai azumi ya ci fara da mai. Da asuba ma haka zai kasime ta. Tsoro ma yake ji kan basir ya kama shi. An kai azumi na 5, Mardiya ta yi masa jami'a mai rai da lafiya ta ci nama a ciki. Sannan ta kek da donut ta ce ya dinga haɗawa da shayi yana sha. Hamza farin ciki ya ji kamar ya tsalle ya rungume ta. Ya dinga godiya yana shi mata albarka. Nan ya barke yana faɗa mata dama suna nan da halin su, ba su fasa hana shi abinci ba, ba sa bashi mai daɗi. Mardiya ta ce, "Ni fa ina mamaki wallahi, kai ce fa ne kai komai amma a hana ka miya?" Ya ce, "To ga neman hanya dai mai Mardis, ai idan baka yi dacen mata ba ka shiga uku. Ni dai Allah ya cece ni da ya haɗa ni da ke, wallahi ke haske ce a rayuwata Mardis." Ta ce, "Amma kuwa Allah ya shirye su." Hamza ya ce, "Amin dai, ni fa wallahi ba dan kana jibga miki wahala kula da yara ba. Na dukan su tura su gidansu zan yi, ni ke kaɗai ma kin ishe ni rayuwa wallahi." "To my love, kuma idan ka ɗora min kula da yara ta ya zan kula da kai? Ka bar su kawai, ana san ina shiga gidan sun zama 'yan kallo." Hamza ya ce, "Ƙwarai ma kuwa." Suka gama hira, suka gama shan hira. Hamza ya ɗauki ledar kayansa ya ce, "Mamar Rizz, bari na wuce, dare yana yi, ki shiga ki huta, yau kin sha aiki." Ta ce, "Haba, aiwa kai ne. Wani akaunt nawa ya samu matsala, ka saka min kuɗin a Opay." Gabansa ya faɗi ya ce, "Wani kuɗi?" Na ce fa ne mana, a wajen mama na ara 50,000 na yi. A nan take wata zufa ta yanko masa, ya kalli kayan hannunsa, duk nauyinsa a ce wani 50,000 ne. Ya ce, "Amma Mardis, Sai kuma ya shiru saboda kai ya jawo kansa abin kunya. Shikenan, zan tura miki insha Allah. To sai da safe. A Ofe fa, wannan lambar tawa Ofe ce. Tan ƙasan makoshi ya ce, "Ok." Sanda ya nisa da gidan sai ji kamar ya kurma ihu. Yana fafutukan na kayan sallar yara da 'yan kajin sallar da za su yi amfani da shi, amma yanzu ta yanko mai 50,000. Gaba ɗaya miyan ma sai ji babu daɗi saboda baƙin ciki. Kuma wannan karan ya ɓoye ta sosai. Bai da san gani ba, sanda ya tura mata kuɗin ko haƙƙon laye. A ransa ya ce, "Saura da Sahura kuka ja mini, kuma za ku gani a kajin sallar ko kai da ƙafa ba zan siya ba." Da azumi ya je ƙarshe, Mardiya ta ce za ta sake mishi snacks ɗin sallah. Ya ce Saura ta riga ta yi. Ta ce, "Kaji fa, na iya jas suya mai daɗi. Idan ma damun nama kake so duk zan iya maka." Da sauri Hamza ya ce, "A'a wallahi kake wahalar da kanki, sun yi min duk wannan. Idan Allah kan babbar sallah sai ki soya min a ɗakin ki." Da aka yi lallaɓa aka bar zancen. Duk da aka sai da yanka kaza babba ya kai mata. Gidan nasa ma kowa kaza ɗaya ya samu. Suka yi ta ƙorafi, ya ce abin da za su samu kenan. Bayan ya fita Saura ta ce, "Sahura, abin da na Hamza gaba fa yake yi. Me za mu yi da kaza ɗaya kuma? Ga mu da yara? Kenan da ba mu shiga watan da ba da mun sha takaici." Sahura ta ce, "Ai na faɗa miki dama." Saura ta ce, "Aku wallahi haƙarƙari da fuka-fiki zan ajiye masa." Sahura ta ce, "Kina ma da imani, ni wallahi kai da ƙafa ne rabansa." Haka kuwa aka yi, Sahura ta ajiye masa kai da ƙafa. Dama ranar Saura ce da girki. Da yake ya so kayan miya na miyar sallah. Sai ta saka masa fuka-fukai da maƙogaro domin haƙarƙar ma sha'awa ya bata ta cinye. Hamza ya waje zai ci abinci, ya kalli naman ya ga abubuwan da aka saka masa. Ya ce, "Saura, ina naman? Ko sai a miya gobe za a bani rabona." Saura ta ce, "Kaza ɗaya ce har za ta kwana? Ga rabonka nan an yi maka wasali da shi." Ya haɗa gida ya ce, "Ba na son haka Saude, kamar ya ga rabona?" Ta ce, "To kaza ɗaya me za ta yi mana? Ai na zata malufinka ba sai mun baka ba." Ya ce, Shikenan, yanzu kika cinye kin fi ni ƙiba?" Ta tashi ta bar masa ɗakin. Ya kwala wa Sahura kira. Ta tashi ta ɗauki farar leda ta saka masa kai da ƙafa a ciki ta nufi ɗakinsa. Ta ajiye tana cewa, "A yi haƙuri fa, yara sun cinye." Ya daga leda ya kalla yana cewa, "Sahura, Sahura, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bata kula shi ba ta fice daga ɗakin. Ya zauna shiru kafin ya ce, "Ai shi kenan." Daga yara har manya a gidan kowa kayan sallah kala ɗaya ya musu. Ya zo da atamfofi guda biyu ya ce Saura ta zaɓi ɗaya tunda ita Sahura an yi mata leshi. Akwa Sahura ta yi tsalle ta dire ta ɗauki ɗaya atamfar ta ce na faɗa kishiya ne. Haka gajar ta jara ya rabu da ita, ya zama na Saura ce babu kayan faɗa kishiya. Hamza an gama duk wani shirin aure, saura kwana 3 ɗaurin aure aka zo aka yi jeren kayan amarya. Tuni ya ƙaurace wa matan nasa, yana ta shirya kansa da magungunan maza domin ya more yadda ya kamata. Ana gobe ɗaurin aure, Mardiya ta ce akwai yayanta da ya zo da matarsa daga Kalaba. Sun zo biki ne, a gidan shi na nan garin ya sauka. Kuma ya ce yana son ganin shi, ya je su gaisa. Hamza aka buga wanka suka tafi da Mardiya ta yi masa jagora. A hanya take ba shi labarin ai soja ne. Aiki ne kai shi Kalaba. Ya ta fara shiga ta yi masa iso. Suka shiga suka zauna a falo. Yayin nata ya shigo ya zauna suna gaisawa. Matar ta shigo riƙe da jog a hannunta ta kawo musu lemo. Babu zato Hamza ya mummunan gani. Ya zabura ya miƙe tsaye yana kallon Asiya tsohon matarsa, ita ma ta daskare a tsaye riƙe da kofin lemo a hannunta. Yayin Mardiya ya ce, "Malam Hamza, lafiya kuwa?" Sai ya zauna yana murmushin yaƙi ya ce, "Lafiya lau, ina ga cinnaka ne cije ni." Asiya ta kalli Mardiya ta ce, "Wannan ne wanda zaki aura?" Ta ce, "Shi ne, kin san shi ne?" Hamza ya fara kame kame, ya janyo mafici ya fara fifita, ya ce, "Waske Asiya, ma zai kawai, ma zai kawai." Mai gidan ya ce, "Kamar ya waske, me yake faruwa ne?" Hamza ya tashi yana cewa, "Waga na bar babur ina a waje, ina zuwa." Kafin ya fita Asiya ta ce, "Baban Haidar, wannan fa shine Hamza tsohon mijina." Baban Haidar ya zaro ido ya ce, "Da gaske? Tsohon mijinki? Tsohon mijinki dai wanda ya gana miki azaba? Wanda ɗaya mutu a cikin kina gidansa?" Ta ce, "Shi ne dai." Ya ce, "Wanda muka so zuwa har garin nan mu karara shi aka ce mu rabu da shi?" Asiya ta ce, "Wallahi shi ne." Ya ce, "Shi ne ya zai auri ƙanwata kan uban nan, ashe akwai fareti a gidan nan." Ya fara kokawa cire riga. A guje Hamza ya ruga yana cewa, "Marji, sai kin taho." Bai bari kansa ya yi murfi ba, idan haka bai fita kan babur ɗin nasa ba, saboda gani yake ma idan ya tsaya da babur ɗinsa ɓata lokaci zai yi. Sosai Hamza yake gudun ceton rai. Tun bai nisa da gidan ba, takalmansa suka yi ta kansu. Waya sama dan ba a gaban aljihunsa take ba, da ta faɗi. Yana gudu yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane sai kallon sa ake ana tsayar da shi. Baya bi ta kan kowa, wasu kuma su ma sai su fara gudu da sun ga yana gudun. Sai sun lura ba wani abu ba ne sai su bari. Dan nisan tafiyar sai da ya rabi sannan ya gane yayan Mardiya bai biyo shi ba. Ya sami gefen titi ya zauna yana ta haki da dafa ƙirji. A ransa yake tunanin Mardiya ta cuce shi, tunda ba ta waɗa masa ko da wasa tana da ɗan uwa soja ba. Kuma tsohuwar matarsa take aure. A fili ya ce, "Haba dan Allah, wace kaddara ce haka? Ka rasa wacce zaka aura sai Asiya?"
Ya tashi tare ɗan sahu ya shiga, har ya ƙarasa gida zuciyarsa ba ta daina bugu ba. Ya shiga ɗakinsa ya zauna. Sahura ce da girki, da aka tafi bayansa. Ta shiga ɗakin tana cewa, "An ko lafiya dai ka da yanzu?" Hamza ya zauna a ƙasar dirshan, ya miƙe ƙafarsa, ya saka hannuwa biyu ya dafa kansa. Sahura ta ce, "Inna lillahi, lafiya kuwa? Kada wani abu mara daɗi ne ya faru, ko baka da lafiya ne?" Ya ce, "Inda bani da lafiya ma ai da sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahura, na shiga cikin musiba mai girma." Sahura ma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saude, Saude!" Ta shigo ɗakin da sauri tana cewa, "Sahura, lafiya kuwa? Wannan kira kamar za a tashi gidan?" Ta ce, "Zama zaki mu ji me ya sami Hamza. Kin ga shigo a barkice yana cewa yana cikin masifa." Saude ta ce, "Hamza, lafiya kai zaman yan bori? Kai da ka ɗauki wanka ka tafi kana cewa ka tafi zance? To ko dai Amara ce ta rasu ko kuma auren aka fasa?" Sai ko ya zabura ya ce, "Tub tub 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 da yawon bakin ki Saude, insha Allah wannan fatan naki ba zai tabbata ba." Sahura ta ce, "To ko matsala ce daga shagon naka na kasuwa?" Ya ce, "Wallahi ku dai babu alheri a bakunan ku." Ya turo wayarsa da take ringin, ya ɗauka da sauri. Ganin Mardiya ce take kiran sai ya tsaya. "Hello Mardiya, ina babur ɗina? Dan girman Allah ki kula min da babur ɗina." Ta ce, "Gashi na an shiga da shi cikin gidan." Ya ce, "Wani gidan? Ba dai gidan yayin naki ba?" "Nan mana, ya ce sai ka dawo sai ka ɗauka." Hamza ya miƙe tsaye yana cewa, "La haula wala quwwata. Haba Mardiya, ta yaya zaki shiga min da babur ɗina makabarta? Dan wallahi na san idan na sake na shiga gidan to kabari na a nan yake. Ni wallahi Madrid ba kyauta min ba. Ya za ba za ki ga min cewa yanki soja ba ne? Amma dai dan Allah kar ki bari a raba mu. Wallahi ina ƙaunar ki. Ni ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ki tuna tsayin soyayyar da muka yi. Kuma a ce sai ana gobe za mu zama abu ɗaya sannan a ce wannan lamarin ya bullo. Dan Allah kar ki bari a raba mu." "Ba zan taɓa rabuwa da kai ba mijina. Yanzu ina hanyar komawa gida. Ai duk abin da zai yi matuƙar ban ce na fasa auren ka ba, ba zai goyi bayan sa ba. Akan me dan ka taɓa auren matarsa hakan sai shafi auren mu?" Ya ce, "Eh wallahi kishi ne kawai, ashe dai kin gane. Kishi yake yi tun na riga na aure ta a baya, ko ni wallahi har ma na manta da ita. Bayan ta yi magana ma ni ba zan gane ta ba. Menene tara tsohon zance? Haka ai babu ma kyau. Dan Allah kake bari a raba Mardis. Wallahi zuciyata za ta iya buga na mutu. Mutuwa zan yi maris na bar matana da marayun 'ya'ya. Ki duba lamarina dan Allah." Mardiya kamar za ta kuka ta ce, "Dan Allah ka daina zancen mutuwan nan. Insha Allah sai mun rayu da kai. Sai mun tara 'ya'ya. Cewa yake wai baka da kirki sanda ka aure an da Asiya ma gallaza mata kai ka kusan kashe ta." Hamza ya ce, "La ilaha illallah, wallahi tallahi ba haka ba ne. Lokacin ba ni da ƙarfi sosai. Ita kuma ta saka buri a ranta. Ta riƙa fitina ta. Ca ta fa sai na sake ta. Da na sakin da shine ta gudu ban sani ba. Ta ce ta faɗa yayin ta ƙarya da gaskiya. Har suka nemi su zo su kashe ni. Ashe yayin ki ta aura. Wallahi da na san haka ne ma da ba zan fara soyayya da ke ba. Balantana ma har mu shaƙo da rabon mu za ta zama matsala a gare ni." Mardiya ta ce, To ni wallahi ba ruwa da rayuwarsa da matarsa. Ni kawai kai na sani kuma kai na zaɓa. Don haka babu abin da zai rusa auren mu gobe." Ya ce, "Yawwa, yawa yarinyar kirki, yar arziki masoyiyata, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." "Amin, yanzu na ƙarasa gida. Bari ma ka ga kuka zan shiga ina yi, zan tashi hankalin baba." "Yawwa, ki buɗe murya sosai, Allah ya taimake mu." Hamza ya ajiye wayar yana sauke ajiyar zuciya. Sahura ta ce, "Wai me yake faruwa ne? Ka samu a duhu." Hamza ya ce, "Sauri ke ce zaki gane wannan yaran. Ai dai kin tuna Asiya tsohon matata ko?" Sauri ta ce, "Ni ko yaushe zan manta da Asiya, tunda akan ta aka fara min kishiya, kuma sannan duk cikin auren da kai aka wulakanci a lokacin aurenta, sannan ita ma ka gana mata azaba." Ya tsuke fuska ya ce, "Dan la isa ka Saudi, me kuma ya ka tashin tashina? Na gana mata azaba kamar yaya? Ko kin manta irin tashin hankalin da na shiga silarta? Ƙaura fa ne saboda tsoron sojoji. Haka na tafi ina neman tseratar da rayuwata. Kin manta saboda gudun ceton na je mota ta karya min kafa? Kuma ma ai kika raitawa alheri ta zama miki. Tunda sila haka ne kika samu firji da jarin da ke takama da shi." Yawan ɗaga kai cikin gadara ya ce, "Ai wallahi sau da kallon ki kawai nake yi. Ni na karye amma ke ce da riba. Amma saboda an ce dan adam butuli ne, sai gashi wai kina ƙirga riba kina kalmashewa. Ko kayan miya da ɗan kifi ba kya iya siya ki saka min a miya. Shikenan na karye a banza." Saure ta ce, "Wallahi ba a banza ka karye ba. Nawa mutumin ne ya ɗauka ya baka? Na yi zaton wata sana'ar za ka kafa, amma kana warkewa sai ka je kai aure. Ko ba a lokacin ne ka aure Fatima mai kayan lada ba? Ai ni Hamza babu abin da zaka ce min." Sahura ta ce, "Wannan dai zancen ku ne. Ni da yanzu su ta kaya min. Me yake shirin faruwa da auren naka ne? Na zama kana cewa kar ta bari a raba ku." Hamza ya ce, "To ba labarin zan baku ba, wannan kazallaha ta karɓe zancen tana ta yi?" Sahura ta ce, "So dan Allah ki shiru mu ji, hankali na ya tashi. Ba na son ganin suwiti na cikin damuwa." Hamza ya galla mata rara ya ce, "Abin da ya fi suwiti." Kash, laifin daɗi ƙarewa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.